Kai Bello Turji, in ka iya ka bi ba sannan ina gama in ka ce uwar ka madan ne, ka fito a zuwa gaba da gaba. Dan Allah ka daina kama civilian, ka bar su dia innocent, ka zo ai gaba da gaba, ina gama. Na rantse ma da Allah, kai Mai tsoron mutuwa shi ne gawan fari.
Bello Turji.
Na rantse ma da girman Allah.
Tun ba mu san soja ba lokacin ba mu bindiga ba da san mu ba, ba mu santa ba. Boko Haram sun yakuri da mu a garin Borno dan gutsun uwar babanka. Balle yanzu da muke soja, bindiga ta san waye ni. Are you mad?
Din ya Rasulullahi, ka rabu da civilians. Din Allah.
Abeg, come and face us.
Ka rabu da civilian, ka zo mu kake nema.
Yawwa, ka zo.
Mu za mu yi fara da kai.
Ka zo ka same mu.
Ka ji ba, mu civilian da kake kawa ne ba ma so. Amma mu ka neme mu.
Ya ba mu order, kai ka zo ka ga ikon Allah.
Wallahi kalla fuska da kyau, ka bar da civilian a daji, ka zo mu ka zo tunda mu kake nema. Ai kai ba namiji ba ne, kana kama su, kana baki da su, ka kama su, ka sake su, ka zo kai da mu, ina ga ma. Kai bari ka ji, makashin maza maza ne ke kashe shi, ina ga ma, dan gutsun uwarka. Ba ka kashe mu kai kana kashe su, kana fura da su.
Neme mu, mu muke.
Na rantse ma da Allah akwai zuciyar yi wallahi.
Kuɗin mai sai ƙara ƙaruwa yake a ƙarƙashin mulkin Tinubu. To amma ya kamata a yi mu fahimta wai tun farko ma ya aka yi mallaki kamfanin Oando. A zamanin Obasanjo, lokacin Tinubu ne gwamnan jihar Lagos, bankin da ke kula da mafi akasarin kuɗin jihar Lagos shine Ecobank. Haka zalika gwamnatin Lagos ne take da mafi akasarin hannayen jari a wannan banki. Saboda haka shine Tinubu ya amfani da kamfanin Ebilo Holdings, wanda shi ma mallakar jihar ne, ya karɓo bashi har na naira biliyan 4. Kar ku manta yanzu haka an wajen shekaru 20, saboda haka biliyan kuɗi kuɗi ne masu yawa. To yanzu wannan kuɗi wani ya kai da su? An fitar da su ne daga Najeriya ta dabaru da hanyoyi daban-daban zuwa wani waje da ake cewa British Virgin Islands. To a lokacin da gwamnatin tarayya ta Obasanjo ta niyyar sayar da kamfanin Unipetrol, kawai sai ga kuɗi ya iso daga British Virgin Islands, an biya kuɗin wannan kamfanin. Waye sai Unipetrol? Tinubu ne ya amfani da waɗannan kuɗaɗen da ya karɓa bashi ya kai su British Islands, sannan aka juya su, aka dawo da su, aka amfani da su aka sai wannan kamfanin mai. To ba ana abin ya tsaya ba. A lokacin da bankin Ecobank ya nemi a biya shi waɗannan kuɗaɗen da aka karɓa aro, sai shi kuma Tinubu ya amfani da filaye na gwamnatin jihar ya miƙa wa bankin a maimakon wannan kuɗin da ya karɓa bashi. Jira, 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 jira. Ko kun fahimci abin da ke faruwa? Kamfanin Owandan da yanzu haka ya mamaye NNPC kuma yake nema ya fi kowane kamfani na mai ƙarfi a Najeriya, an siyo shi ne da kuɗin bashi, wanda kuma daga baya aka ɗauki filayen talakawan jihar Lagos mallakar gwamnati aka miƙa, shine yanzu ya zama Oando. Ko kwandalan Tinubu babu a ciki. Saboda haka wanda ya ɗauki kuɗin talakawa ya sai kamfanin mai, kuna ganin zai ji tausayinsa a lokacin da ya ne ƙara kuɗin mai domin ƙara samun wani riba? Ku rubuta mu a comment section.
To, Honorable Samaila Muhammad, kaga jiya an waye gari a Najeriya da ƙarin farashin mai da kamfanin NNPC ya sanar bayan an daɗe ana fama da dogayen layuka a gidajen mai da kuma ƙarin farashinsa a wajen kamfanoni masu zaman kansu. Me za ka ce akan wannan ƙari?
To, dama ita hukumar NNPC a Najeriya ita kaɗai ce a yanzu take shigo da mai daga ƙasar waje wanda aka tace. Saboda haka kuma sun yi wa 'yan Najeriya shagube akan cewa akwai abin da ake kira landing cost, yadda kuɗin kama a Najeriya yakan tashi a kuɗin man ba tare da an sa kuɗin kai shi kamar daga Lagos zuwa Kaduna ko Abuja ba, yakan tashi akan kowace lita suka ce tana tashi a naira 1,100. To saboda haka minista kuma ya zo ya gaya musu cewa ana kwashe man Najeriya ana fitar da shi ƙasashen waje, saboda haka dole a ƙara kuɗi ko da ma a ce farashin shin bai kai haka ba. To kaga saboda haka mu dama mun san cewa suna da niyyar su ƙara kuɗi ne, tunda kuma banda haka ma sun zo sun rage yawan man da suke kawowa Najeriya. Saboda haka kaga layuka sun maimaye ko ina da ko ina.
Na'am, to shi minista ya ce ba su da hurumin sanya NNPC ya ƙara ko ya rage farashi tunda kamfani ne yanzu mai zaman kansa. Lura da cewa an yi dokar da ta tabbatar da haka.
Ba shi da hurumi, amma kuma duk da haka ai da ya kai ziyara zuwa NNPC ya gaya musu cewa ana fitar da man Najeriya zuwa ƙasar waje, wata kuma magana banza ce. Ba yadda za a hana fitar da man Najeriya zuwa ƙasashen waje. Shi kuma bai ma la'akari da ko nawa ne ma kuɗin man yake ba. Ya ce muddin ana fitar da mai ƙasar da abin da kawai za a yi a kasa fitar da mai a faɗan shi shine a ƙara kuɗi ba tare da la'akari akan meye farashin da su suka so ba. To kaga daga wannan magana da shi minista ya yi, ya nuna cewa ma bai san abin da yake yi ba, saboda ko da za a kai mai naira 2,000 ne, za ka ga farashin shi in ka tafi Nijar, farashin shi in ka tafi ƙasar Benin, ko ka tafi Togo, ko ka tafi Chadi ko Kamaru, namu ya fi arha tunda.
Matsalar ita ce a wannan devaluation, wato karya farashin naira da aka yi, shine babban matsala. In za su yi ta ƙara kuɗi, ba zai hana fitar da mai ƙasar waje ba.
To NNPC yana da hurumin ya ƙara man ba tare da ma ya sanar da gwamnati ba?
A suna da dama, suna da dama a cikin dokar. Ai su kamfani ne wanda suke tafiyar da abunsu, wanda kuma masu zaman kansu. Maganan ma da ya yi kai dai kawai kamar katsalandan ne akan abunsu, kuma da yake shine minista kuma yana da hannu akan hukumar da take gudanar da wannan kamfani, zai iya yin abu. Amma kamfani ta NNPC tana da dama ta yi, za ta so abunta ta sayar idan za ta yi riba.
To ana wannan kuma sai gashi kamfanin Dangote ta matatarsa ya fara fitar da man fetur ɗin kamar yadda aka daɗe ana hasashe. Wani irin tasiri wannan mataki zai yi wa harkar mai da iskar gas a Najeriya?
Wato kamar yadda ake yawan faɗa, shi wannan kamfani na Dangote, matatar shi da ya kafa, ba ƙaramin tasiri za ta yi wa tattalin arzikin Najeriya da kuma aƙalla ƙasashen Afirka na yamma da kuma ƙasashen Afirka na tsakiya, kai hatta ma hadda ƙasashen arewacin Afirka, alal misali su Egypt, su Morocco, su Algeria da kuma wanda suke can gefe su Ethiopia. Saboda in ka kula a yanzu ai kusan man Dangote na jirgin sama, man jirgin sama kusan yanzu shi ya baibaye Afirka. Haka kuma diesel yana samu ya sai da su a wurare da yawa. Amma wannan fetur da yake kusan shine muka fi damuwa da shi a yanzu, zai sayar a Najeriya, zai sayar a Afirka ta Yamma, wanda ya sa akwai kamfanonin fetur na ƙasashen Turawa aƙalla ni na san guda biyar da yanzu sun rufe saboda matatar Dangote ta fara aiki kuma kasuwarsu ta ruguje. To tasirin da zai ba kaɗan ba, tasiri ne wanda zai sa mai nan gaba insha Allahu ba zai dinga wahala a Najeriya ba, kuma ba zai yi tsada ba, saboda gwamnati ta yi alkawari za a bashi wani kaso na man da yake buƙata kuma ya biya da naira. To ga idan aka yi ya biya da naira, ba wanda zai zo ya ci a saboda dala ta tashi mun ƙara kuɗin mai. Haka kuma na biyu, wannan man za a turo shi ne ta pipe ko kuma a turo shi ta cikin jirgin ruwa. Kuɗin da zaka kashe na ɗauko shi ka kawo duk babu. Saboda haka dole mai yayi araha a Najeriya fiye da yadda za a ce mu dinga shigo da shi daga ƙasar waje. Ba ƙaramin tasiri zai yi ba.
To wani abin mamaki da ya biyo baya shine aka ce yanzu kamfanin zai sayarwa NNPC ne, NNPC kuma ya sayarwa dillalai da kasuwanni.
Haka.
To ba wannan bai zama tarnaki ba?
babban matsala Babban tarnaki, saboda a da ana ta suruce-suruce cewa shi Dangote ya zama monopolist.
Ya mamaye harka kenan.
Ya mamaye harka. To ita kuma a fannin tattalin arziki, ilimin tattalin arziki, su kuma NNPC sun zama monopoly kenan, wato su ne kaɗai za su dinga saya. Wannan abu ba abu ne mai kyau da kuma zai haifi ɗa mai ido ba. Abu ne ya kamata cewa a sake wa 'yan kasuwa, kowa ya je ya kai motocin shi, mai sayan mai kai tanka 100, mai 50, kowa ya je ya saya, kasuwa ce. In aka yi kuma daga nan su je su sayar. Abu ɗaya kawai wanda ya kamata ta yi shine ita NNPC ta sa ido ta ga wannan kasuwa tana tafiya ba tare da an, kamar yadda ka faɗa, an samu tarnaƙi ba. Amma a yau, a yadda suka faɗa, shi fa wannan kamfani na NNPC kusan kamar kuɗin nasu ya kusan karewa. Saboda haka in suka je saya za su so su ce Dangote ya dinga ba su bashi suna biyan shi. To kuwa kafin ya karɓi man nashi gurɓatacce sai ya biya kuɗi, ko ya biya dala ko ya biya naira. Amma matsalar da za a samu shine za su ce a dinga bin su bashi. To kuma a yanzu akwai waɗanda suka ba su gurɓataccen mai sun kasa biyan su, ana bin su bashi na fiye da dala biliyan 6. Da suna ta musu, suna ta musu, amma yanzu gaskiyan ta bayyana cewa ba su da kuɗin da za su maso mai daga ƙasan waje, kuma ba su da, ba a yarda da su a ba su man ba. Dan yanzu tsoro na ma shine wannan man da suka kasa biya, idan mutane suka kai su ƙara a ƙasashen waje, to zafa a ci taron Najeriya, gidaje da wani arzikinmu, alal misali kuɗinmu na ƙasashen waje, duk zaka ga an je an ƙwace, saboda matsala da aka samu daga NNPC ta sai mai ta kasa biya.
To yanzu a matsayin ku na masana tattalin arziki, kowace mahanga kuke kallon wannan Yunkuri na sauya alƙiblar harkar cinikin mai da gas dangane da fitowar wannan kamfani na Dangote gadan-gadan?
To, ba za a yi maganan Dangote kawai ba, dole a yi maganan Abdulsamad Isyaku Rabiu da kuma waɗanda kafa ƙananan kamfanoni wanda ake kira modular refineries, ƙanana ƙanana irin wanda za su sarrafa mai wanda zai ɗauki kaman ganga 10,000 wanda za su yi processing. Kaga ganga 10,000 ya fi ƙarfin jiha ɗaya. Haka kuma akwai wanda za su yi ganga 100,000. Suna nan da wannan abu in aka yi zai zama babban injin ne na bunƙasa tattalin arzikin Najeriya a Najeriyan kanta da kuma Afirka gaba ɗaya. Saboda wato kusan wani abun alfahari ne, kamar mun sami 'yanci ne daga danniyan da Turawa suke mana akan sarrafa mai, arzikin mai da Allah ya bamu. Kaɗan daga cikin tasirin da za ta yi, na daidai ita ce babbar matatar man fetur wanda Afirka dai ba kamata, fa a duniya ma ba kamata, mai layi ɗaya wanda ake cewa single train. Na biyu, banda maganan mai na mota da na jirgin sama da na manyan motoci da sauransu da kuma kananzir da kuma man jirgin sama, akwai maganan petrochemicals wanda za ta fito da su. Wannan petrochemicals ya danganci abubuwan da suka shafi kamar abin da ake kira su propylene da su ethylene da waɗansu abubuwa da ake kira aromatics da kuma chemicals ma wanda ana iya amfani da su wajen yin magunguna. Banda haka kuma za ta fito da iskar gas wanda za a iya ta dafa abinci da kuma iskar gas wacce zai tafiyar da janareta wanda zai ba da wuta. Banda haka, wannan matatar dama a yanzu ta fara fito da urea nan, banda urea da take kawowa ta sayar a Najeriya, tana fitar da shi tana sayarwa a America. Takin zamani tana sai da shi a Mexico. To kuma su sun yi alkawari nan ba da daidaiwa ba za ma su fara yin NPK. Aha, so wanda kuma in suka fara, fatanmu dai shine wannan abun aka fara ya rage farashin da yanzu ake siya, tun da yawan waɗannan abubuwa ana shigo da su daga ƙasashen waje ne.
Honorable Samaila Muhammad, mun gode sosai da wannan fashin baki da